Allah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Masararo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na amsoshin tambayoyinku. Wannan kuma shine shirin makashi na 55 a yau 27 ga Jumada Ula, hijira 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 11 shekara ta 2025. Kamar kullum muna tare da babban malaminmu Associate Professor Abdullah Usman Umar Gadon Kaya. Muna yi wa malam barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin. Mai tambaya ta farko bayan sallama take cewa a Saudiya ta haɗu da mijinta suka yi aure, amma kafin a yi auren an yarjejeniya za ta ci gaba da aikinta. Bayan ta yi auren ta fara zuwa aiki, to idan ta tafi sai wata take dawowa ta yi masa kwana ɗaya ko biyu. Ta ce da yake a cikin Larabawa ne ba ta samun lokacin bashi kulawa, to shine take tambaya, ba ta sani ba hakan da take kuskure ne, tana tsoron kada Allah ya kama ta da tauye hakkin shi. Shine take neman malam ya ba ta shawara ya mata ƙarin bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa usalli wa usallimu ala khatamil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan fili namu na amsoshin tambayoyi da shawarwari ga ma'aurata. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, a wannan tambaya da 'yar uwa take yi, ai daman lokacin da mijinki ya aure ki, ai da yarjejeniya a tsakaninku, ya san ke ba a ƙasar ku kike ba, kuma ya san ke aiki kika zo yi, da sana'ar ki ya aure ki, kuma ya san ba ki da lokaci dama. A hakan dai ya haƙura ya aure ki. Su almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu. Matuƙar dai ba lokacin kafin ya aure ki kun yi alƙawari cewa za ki bar aiki ba ne, kuma kika yadda kika ce za ki bar aikin, kuma daga baya ba ki bar aikin ba, shine za a ce kin yi laifi. Amma tun da daman ya aure ki kuma a haka kuke, kuma shi ya yadda a haka, ai hakkinsa ne ya sariyar. Eh, babu komai a kanki insha Allah. Amma dai muna fatan Allah ya baki yadda zaki ki zo ki kula da mijinki ya kula da ke. Allah ya rufa asiri. Na'am.
Allah ya saka da alkarimi. Tambaya ta gaba yake cewa shi ɗalibi ne kuma yana sauraron karatuttukan malam a koda yaushe, yana sallah, ya ce har azumin Litinin da Alhamis yana yi, amma ya kasance yana da ƙarfin sha'awa, yana aiki kuma a wata unguwa, ya ce cike take da matan banza da 'yan shaye-shaye da mazinata. To wata rana dai ya ga wata yarinya har shaiɗan ya shiga tsakanin su suka aikata zina. To wai har yarinya tana kama ɗaki a hotel ta kira shi ya je. To kuma ta ce wai auren shi take so ta yi. To shi kuma har dai ciki ya taɓa mata. Ta ce gaskiya ba za a zubar da cikin ba, ya aure ta. Akwai wani sim ɗinta, sim da ya taɓa bata, to da yana so ya ƙwace, ya ce ta ce wallahi in ya ƙwace zai ga tashin hankali. Kuma in ya rabu da ita, wai yanzu ta tsoratar da shi a matsayin za ta kai shi hizba. Ta ce wallahi ga abin da ya faru a tsakaninsu in dai bai aure ta ba, ko in ya ce zai rabu da ita. To shine yake neman malam ya bashi shawara.
Shawara ta farko, ka tuba ga Allah. Aikin da kai na zina, ita ma ta tuba ga Allah. Abin tausayi a cikin tambayar taku, ba ku ma yi nadama ba, ba ku nuna damuwarku da nadamar ku akan barnar da kuka yi ba. Ku fara tuba ga Allah. Sannan abu na biyu, idan kana son ta zaka aure ta haka, sai ta yi istibra'i.
Sun zubar ma da cikin ashe.
Ta yi jini ɗaya, ta istibra'i, sai ka je ka aure ta in kana son ta haka. Ba laifi ba ne a shari'a, zaka iya auren ta. Yawwa, amma ka aure ta dan Allah, kuma ba wai dan kana jin tsoron ka ta tona ma asiri ba. Kar a maka tilas ka aure ta.
Ba Hizba za ta kai ka ba, duk inda za ta kai ka dai ba faɗe ka mata ba yi da yadda ka je kuka yi ɓarnar da kuka yi. Hakan kaga za ka iya auren ta, ka riƙe ta, ka taimaka mata, ku zaman ku na aure, ku rufa junan ku asiri. Bayan kun tona kanku asirin to shikenan. Kuma kaga ba za ka iya ba, ka je ka kama istighfarin ka, ita ma ta je tuba, Allah haɗa ta da mijinta, kai ma Allah haɗa ka da matarka. Amma kuma a shawara ta ƙarshe, ka daina mu'amala da ita, ka daina waya da ita, ka daina kiranta, ka daina mu'amala da ita kwata-kwata. Saboda gaskiya shaidani ya ce wannan yarinyar, sai dai in Allah ya sa ta tuba. A wannan zamani a ce yarinya budurwa ta je ta kama ɗaki a hotel, ina ubanta yake, ina uwarta? A ita ma bata saya wa kanta mutuncin da har za ta ce wai an mata ba daidai za ta kai ba. Allah ganar da su, Allah shiryar da su. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa wai menene hukuncin mutum ya roƙi Allah haihuwa ga wanda ba su taɓa samu ba? Wai mutane sukan ce irin yaran da aka yi roƙon haihuwa aka roƙe su suna zuwa da jaraba ta rayuwa, wai ana ce musu ‘ya'yan Allah ba ne. Shi ne take nema.
Ya halatta mutum ya roƙi Allah haihuwa. A annabawan Allah ma sun roƙi Allah haihuwa. Annabawan Allah ma sun roƙi Allah haihuwa. Annabi Zakariya ce inni wahana al'azmu minni wa ishta'ala ar-ra'su Shayba wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fa hab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Wannan addu'a ce annabi Zakariya yana neman Allah ba shi haihuwa. Haka duk wata magana wadda ba wannan ba da wani ya ce ba a yi, wannan kawai magana ce wadda take ba ta da tushe, ba ta da asali. Kuma wannan magana ce ta Hausawa kawai da suke cewa ‘ya'yan Allah ba ni zai samu matsala zai wa, duk babu wannan addini. Haka a je a roƙi Allah, Allah ya ba da haihuwa. To idan baka samu haihuwa ba, baka roƙi Allah ba, za ka roƙa? Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ɗalibar ilimi ce kuma ta kasance tana son duk wani abu da ya shafi addini. To Allah ya jarabci ta da san wani bawan Allah, ba dan komai ba ta ce sai dan addinin shi, tana kyautata masa zaton shi mutumin kirki ne, saboda kullum yana cikin harkar da ta shafi da'awa. Iyayenta sun rasu, tana wajen ƙanin mahaifiyarta, ta cire kunya ta sanar da shi cewa tana son wannan bawan Allah, amma har yanzu ba su yi komai ba a kai. Ta ce ya taɓa ba ta numbar ta shi wanda take so ɗin akan wani abu da ya shafi addini. To shine take tambaya, tana jin nauyin dai ta faɗa masa. To shine dai take so malam dan Allah ya bata shawara.
To malama, tun da shi dai ba wahayi ake masa ba, ba wanda zai gaya masa, ke baki gaya masa ba, kuma baki gaya wani ya gaya masa ba, ya za a yi? Dole ki gaya masa. Ai maslahar ki ne, amfanin ki ne, tunda kin ga kin yarda da shi, kina son sa, kin gamsu da shi, ki sanar da shi. In ke ba za ki gaya masa ba saboda kina da kunya irin na mata, yayi kyau, Allah ce mai ki, amma ki tura a sanar da shi, ki sa wani ya sanar da shi, ki aika wani ya gaya masa. In ya yarda zai aure ki, alhamdulillah. In bai yarda ba, ki haƙuri, kuma ki ɗauka a ranki zai iya yarda, zai iya ba zai yarda ba. Idan bai yarda ba, kake ta da hankalinki. Na sha gaya muku a karatu, mata ku daina ɗan ranku akan wanda bai san ma kuna son sa ba. Kuma mace ya kamata ta sani ba lalle ba dan kina son wani shi ma fa ya soki, ba lalle ba ne. Zai iya soki, zai iya ba zai soki ba. In ya soki, alhamdulillah, kin ci sa. Idan bai soki ba, sai ki haƙuri, ki je ki nemi wanda Allah ya datar da ke. Amma ki sanar da shi ba laifi a shari'a, ko ki tura a sanar da shi ba laifi a shari'a, ko ki rubuta mai, ko ki masa text, ki gaya masa, ki ce masa kunyarsa kike ji, amma dai ga abin da yake buƙata, ba laifi. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa garin da take karatu akwai nisa, so iyayenta kuma suna wani gari, to sai ta ce wai bukatunta na yau da gobe ba ta iya tambaya, amma in a makaranta an ce a kawo wani abu, a biya wani kuɗi, to wai sai ta ƙara kuɗin, sai ta cire na amfaninta sai ta yi da su. So shine take tambaya hakan haramun ne ko kuma dai yaya?
Matuƙar abin da yake na asali na daidai shine duk wanda zai ɗauki kuɗi ya baka, ka gaya masa kuɗin nan na mene, kuma ka gaya masa haƙiƙanin kuɗin.
Duk wanda zai ɗau kuɗi ya baka, to ka gaya masa kuɗin na meye, kuma ka gaya masa a adadin kuɗin. Ko da ma baka ce mai kuɗin meye ba ne ba, to amma dai ka gaya mai adadin kuɗin na daidai, wannan shine asali. To amma ke kina da uzuri cewa a nesa kike, kuma wataƙila yawan bani banin baya da daɗi. Tunda dai kuɗin duka akan buƙatar kike kashewa, ba laifi ba ne don kin yi haka, amma ya zaman dai kin yi amfani da su akan daman ko da ya ɗauka ya baki shi babanki akan wannan kuɗi dai, akan wannan a mu'amala a shi ne za ki kashe kuɗin. Da haka babu laifi, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tun tana budurwa mahaifinta baya bari ta tsaya da wani sai an nemi izininsa. So ta zo aka haɗa ta da wani bawan Allah dai mai addini, ta aure shi kusan shekara 11. To bai da komai dai lokacin. So sai Allah ya bashi rufin asiri, yanzu yake samun kuɗi. To kuma wai sai canza ɗabi'arsa, ya fara bin mata da yana neman mata da maganganun batsa. To ta masa magana ma wai sun yi rikici, sai ke ce mata wai ai mutum nawa ne suke yin abin amma sun tuba. To dai ta ji ya fita aranta, tana ji kamar ta kashe auren, amma tana tunanin yaran su, shine ta ce don Allah malam ya ba ta shawara.
To Allah ya sauke. Wannan yarinya ta shiga jarabawa, ta shiga ibtila'i gaskiya. Allah ya yi mata, Allah ya bata mafita, kuma Allah ya kuɓutar da ke. Allah ya saka miki da alkhairi, kin aure shi saboda addini, kin aure shi saboda Allah, kuma kin aure shi da umarnin iyayenki da yardar su. To an samu canjin rayuwa, dama wani in ya samu buɗi sai ya canja, wani in bai da shi sai ka ga yana bin Allah, in ya samu kuma sai kama barna. Yanzu mijinki ya samu canjin rayuwa na barna, Allah ya masa wadata ya dawo yana barna, yana bin mata, yana magana da mata, yana abubuwa marasa kyau. Allah shirye shi, ki ci gaba da mai addu'a. A dole da ya fita a ranki saboda abin da kika aure shi dan shi din ya canza, dole fita a ranki, ba za a iya hanawa ba. Amma shawarar shine a yi ƙoƙari tun da daɗin yana da kaifiya ta tsoron Allah, kuma farkon al'amarinsa ɗin yana jin tsoron Allah, daɗin baya yi, to yanzu ne kuma ya dawo yake yi. To a yi ƙoƙari a yi masa nasiha, idan yana ga kamar ba a gane ba ne a sanar da shi cewa an gane, ko a haɗa shi da iyaye, ko a haɗa shi da malamai, ko a haɗa shi da 'yan uwa ko aminai su masa nasiha, tun da shekarar 11 da shi, shekarun sun yi nisa, kuma na tabbatar an samu yaya da yawa. To a yi masa wannan. Idan ya daina to abin da ake so kenan, idan bai daina ba kuma to kina da dama za ki iya kashe auren, za ki iya kashe auren ba laifi tun da akwai uzuri na kashe auren. ‘Ya'yanki kuma sai dai ke musu tunanin mafita, wanda ke kin fi ni sani yaya makomar ‘ya'yanki za ta kasance bayan kin kashe auren. Amma dai ba dole ne ki ci gaba da zama da shi a wannan yanayi ba na fasikanci da yake. Allah shirya da shi. Na'am.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma mijinta wai bata taɓa son shi ba, amma dai ta yi haƙuri har zuwa yanzu. Ta ce bata taɓa ƙaurace masa ba, amma ta ce ba ta jin daɗin alaƙa aure da shi. To har dai suka zo suka samu matsala ma dai suka daina kula juna. Ta ce yanzu shekara 4 kenan ko hannu ba su taɓa riƙewa ba. To ita abin da yake damunta wai zarginta yake, sai ya dinga cewa wai tunda tana ƙaurace masa kamar wai tana neman wasu matan ne a waje, ita kuma ta san ba yi take ba. So shine abin yake damunta, yake neman shawarar malam.
To, na farko dai a cikin tambayar tata ba ta faɗi me matsalar da suka samu suka daina kusantar juna ba.
Eh, cewa ta kawai sun samu matsala, ba a san ma daga ɓangaren waye ba.
Eh, to ba mamaki ko wani infection ne ko wani ciwo malam. Ba mamaki, ka lura da tambayar sosai. Sun samu matsala ba a san daga wani ɓangare ba.
Eh, ba a san daga wani.
To wataƙila wani infection ne, wani ciwo ne, wani abu yake faruwa, ko ita tana kamuwa da wani ciwo sun yi alaƙa, ko shi yana kamuwa da wani ciwo da yake nan, ko kuma wani abu ne ya faru. Amma dai ya kamata a gane cewa abin da ya faru din matsalar abu ne da zai hana su sadu da juna.
To ita ba ta zuwa wajensa, yana da wata mata.
Yana da wata mata.
Shekara 4 kuma ba su je suka nemi magani ba. To kaga tana da kuskure, yana da kuskure gaskiya. Ya kamata a gane me larurar da ta raba kuɗin, kuma a gane daga ina ne. In shi ne ke da matsala, yake da larura, sai a sa ya je ya nemi magani. Idan ke ne sai ki je ki nemi magani. Kuma in ba haka ba ne ki koma daga wannan tambayar, ki koma masa. Gobe gobe ki koma masa. In kin yi girki ki je ɗakin sa, ki ga zai kore ki, tunda yana zargin ki. Dole shekara 4 ya ganki taras kina zaune a gida kuma ba kya zuwa ɗakin sa, ki ƙaurace masa, ba dole ya zarge ki ba? Ai ba za a hana shi ya zarge ki ba, ba wai dan zargin naki daidai ba ne ba, amma dai dole zuciya za ta ji wani abu. Kana zaune da mace shekara 4 bata damu da kai ba, ba ta zuwa inda kake, ai dole ya zarge ki. Ke ma din yanzu da bayi da wata matar, ai za ki zarge shi ce ya aka ya watsar da ke shekara 4 baya kula ki. Don haka ki daɗa komawa gare shi, a ku daɗa sulhuntawa. Idan wata larura ne ku je ku nemi magani. Kuma ke za ki koma inda yake, ki je inda yake, ki je ki same shi. Idan a Kano kuke, ki kira waya, a ku zo sai a sulhunta ku, sai a ga za a daidaita ku insha Allah. Allah ya sauke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai shin babu laifi mace ta ɗau kuɗin mijinta ba tare da ya sani ba ta siya musu kayan amfani ita da ‘yarta, kayan amfanin mata, saboda idan ta tambaye shi baya badawa kuma yana da hali?
Idan hakkinsa ne, daman nauyinsa ne bayar kuma bai bayar ba, dolensa ne ya yi kuma bai bayar ba, sai aka ɗauka a cikin kuɗinsa aka yi masa abin da ya yi ya zama wajibi, babu laifi a kai. Idan daman ya zama dolensa ne ya bayar kuma bai bayar ba, amma ba wai ɗaukan kuɗin miji akan son zuciya da neman more rayuwa ba. Za ga akwai wasu an biya musu dukkan bukatu, amma akwai abubuwa na luxury, na more rayuwa kawai, na jin daɗi ba na larura ba, sai a da ta ɗaukan kuɗin miji. Wannan bai halatta ba, tunda kin ga Allah bai wajabta masa dole dole sai ya miki wannan ba. Amma in abin da yake na dole ne na 'ya'yansa ne, sai ya yi dole kuma baya yi, kuma aka samu inda za a taimaka masa a ɗauki kuɗinsa a yi wa yaransa, babu laifi a cikin wannan. Matar Abu Sufyan ta ce inna Abu Sufyan rajulun shahihun la yutini ma yakfini wa yakfi baniya. Abu Sufyan mutum ne yana da ruwa, baya bani abin da zai ishe ni ishe 'ya'yana. Ta ce zan iya ɗauka a cikin dukiyarsa bai sani ba bil ma'ruf? Wanda Allah yake cewa yi khudhi min malihi bil ma'ruf, ki ɗauka daga cikin dukiyarsa. Annabi ya ba ta dama ya ce ta ɗauka ta yi amfani da shi akan buƙatar gida. Za ka ba laifi za ki iya tunda baya yi kuma dole sa ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ma mijinta yana ciyar da ita kuma auren soyayya suka yi. Matsala shine tunda aka yi auren sai faɗa da hantara, babu abin da za ta yi masa ta burge shi. Ta ce tana ta haƙuri amma baya gani, har ya fara zagin iyayenta, ita ma ta fara ramawa. Ta ce har dukanta yake, gashi baya ba ta hakkinta na zamantakewa aure. Idan ta masa magana wai sai ya ce mata yake bi. Shine ta ce ya ba ta shawara.
To, da shawara da yake ƙoƙarin ku sulhunta, dan mu nan muna zama ne dan mu gyara zaman auren ba mu lalata shi ba. Amma hanyar da zai bi za a ba a sulhunta a zauna lafiya, a nemi iyaye a sanar da su ko ƴan uwa ko malamai ko dangi a tattauna, sannan kuma a gaya masa ya daina zagin ki, ya daina kuma dukan ki, a yi masa nasiha ya bari. In ya bari alhamdulillah haka ake so. Idan bai bari ba a daɗa ba shi lokaci, a ja masa kunne, a sa manya su ja mai kunne ya bari. Idan aka yi ɗaya biyu uku bai bari ba, to za a iya neman saki, za a iya neman saki auren ya mutu, tunda duka yake. Ba inda aka ce gaje ka zauna kai ta bugun mata kana azabtar da ita, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da saurayi da suka haɗu a TikTok kamar yadda ta faɗa, suna soyayya da shi kuma sun shaƙu sosai. Ya ce zai turo gidansu, ba su taɓa ganin juna ba ido da ido kenan. Ya turo manya aka sa musu rana. To amma abin da
Kuma ba su iyayen ba su gan shi ba suka sa ranar?
Eh, amma ya turo wakilansa, ta yi baya ƙasan ne ai. So da
Haka ta faɗa ne ko kai ne ka faɗa?
A'a. Ta yi zai yi hakan ne, to da ta ce baya
Ka san yanzu ne malam ba a mutunta auren, ba mamaki a ƙasa ɗaya fa suke.
Ya ƙi zuwa kawai.
Ya ƙi zuwa, haka suke. Haka suke. A ɗauki matar kurin a kai masa ita, auren TikTok, auren Facebook, auren WhatsApp. Amma ci gaba.
To amma abin da ya tada mata da hankali shine wai idan ya kira ta sai ce sai ta cire kayanta ko ta masa bidiyon jikinsa ta tura. Kuma ya ce mata wai baya son haihuwa.
Kuma?
Eh. Kuma in an yi auren ma wai shi ba zai sadu da ita ba, wai sai ta baya inda Allah ya haramta. Ya faɗa mata. To yanzu matsalar wai ita ta kasa faɗa wa kowa a gidansu.
To dole ne?
Take so idan Allah a bata shawara.
Na ce dole ne?
Shi ne. Wallahi.
Wannan tana da wayo ko yarinyar nan?
Tana da shi.
Allah ya sauwaƙe. Ki rabu da shi. Ki goge wayarsa ki sallame shi, ba mutumin arziki ba ne.
An sa rana.
A na banza. Ki mayar masa kuɗinsa. Mutumin da ya gaya mata saɓan Allah zai da ita.
Ƙwarai ko. Ba haihuwa.
Kuma yanzu dan Allah namiji yana neman mace ta sa mata ta yi tsirara tana ɗauka mai hoto tana aika mai, kuma da yake baki da wayo. Ba mun gaya muku daina ɗaukan tsiraicin kuna tura maza ba? Ko ba sa jin karatun nan ne da ake ne kam?
Suna ji.
Ba an gaya muku ba kar namiji duk soyayyar da kike da wani namiji kar ki yadda ya sake tsiraici ki tura mai. In ya fasa auren ki ba, ya yi saving ɗin hoton. Wannan akwai abun kunya. Idan abokanan suka ɗauki wayar suka gani fa. Idan yana da mata kuma matarsa zai ta gani fa. Idan yana da 'ya'ya suka buɗe wayar suka ga tsiraicin ki fa saboda baki da wayo. Wannan ku ta je makaranta?
Ta je, gashi ta iya rubutu.
Kai. Allah ya sauke, Allah shirye ki. Amma ni abin da nake gani ko, wato wahalar maza ake.
Eh, gaskiya.
Mazan auren suna wahalar samuwa. Da haka za ga yarinya in ta samu saurayi ko mun ɓarnarsa lallaɓawa take ta samu ne a samu a auren nan. Wannan kuma tunani ne, mummunan tunani.
Gaskiya, sake tunani.
Kar ki yadda ki je ki aure ɗan luwaɗi. Kar ki kuskura. Ki sallame shi, ki sallame shi, ki sallame shi karo na uku. Ki zubar da shi, ki rabu da shi. Allah zai kawo miki wani in Allah ya so yadda. Allah ya yi miki. Allah ya baki wayewa. Shi kuma Allah shiryar da shi. Shawara ta kenan ta kore shi.
Eh, ta faɗa iyayenta.
Kuma ta gaya iyayenta. Ki gaya musu ki ce ga abin da yake yi. Kuma ki ce kin yi fatawa ga abin da aka faɗa nan. Saboda wannan mutumin fasiki ne, maɓarnaci ne. Kuma yanzu ni ka san mamakin da nake. Wai yanzu iyaye saboda bala'in lalacewa da tsabar mai da 'ya'yanku arha kamar kayan gwari. Mutum wai a TikTok wai ya haɗu da 'yarku bai zo ba, ba ku gan shi ba. Kurin ya je ya turo magabatansa ko ma wataƙila na boge na 'yan haya ne.
Ƙwarai kuwa.
Ana turo magabata 'yan haya. Kawai ku ɗauki 'yarku ku bayar har a sa rana saboda kuna neman kai da 'yarku. Wani abun kunyan da me ya kama yi, kuma gashi ya kafa mata sharaɗi. Luwaɗi zai rinƙa yi da ita in ya aure ta. Ba mamaki wani ɗan secret society ne, wani matsafi ne ma. Ki rabu da shi, ki kore shi, ki sallame shi, ku mayar masa kuɗinsa. Allah zai kawo ne in Allah ya so yadda. Allah ce maka Allah alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai yarinyar da suke soyayya, sai aka ba shi labarin tana zuwa wajen boka, ya ce bai yadda ba. Kwana biyu wai suna waya da ita sai ba a kashe wayar ba, sai ya ji ita da mamanta suna labarin zuwa wajen boka. To wai sai bayan kwana biyu sai mata maganar, sai dai ya daina kula ta ya rabu da ita, sai ya ji labarin wai boka ma ya mata ciki. Shi wannan bokan dai da suke hira. To wai shine ake cewa wai Allah zai saka mata wai saboda ta je wajen bokan ne don ta mallake shi.
Amma wannan mai shi Allah zai saka mata shi ma bai da tsoron Allah. Ba shi da tsoron Allah, ba shi da tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Ai da zarar ka ji labarin tana zuwa gidan boka, ka hana ta bata hannu, ka sallame ta, ka rabu da ita. Ba ka da laifi ko ɗaya. Ka zubar da ita, ka deleting lambar ta, ka rabu da ita. Ta je bokan ya aure ta. Ka kai me ya kai kama da auren mazinaciya? Kuma ba tuba ta yi ba. Allah shirya. Wato wasu abubuwan malam ana barna a ƙasar nan malam ba ta wasa ba.
Hankalinsa a kwance bokayen ka gani. Ko labarin ma ba a ce.
Mata Allah raba ku da zuwa gidan boka. Allah raba ku da zuwa gidan boka. An ce su da gidan boka kamar gidan biki ne, ka san duk inda mace take ba ka raba ta da gidan biki ba. Allah sauƙi.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta bai iya tarairayar mace ba. Duk abin da take so idan dai baya ra'ayinsa ta ce ba zai mata ba. Ta ce misali wanka tare baya yi. Sannan idan ta ce abu haka ko su hoto sai ta ko bidiyo sai ce wallahi ba za a yi ba. Kuma in ta yi kwalliya baya yabanta ko kitso ta yi. To yanzu kuma ta ce yana son ya ƙara aure. Kuma ya je yana yaban matar da zai aura har kitso ta tura masa ya ce yayi kyau. Shine take so malam ya ba ta shawara.
To, a hakikanin gaskiya ita wannan tambayar tata akwai abin duba ƙwarai da gaske. Shi wanka da mace halal ne, amma ba dole ba ne. Wanka da mace halal ne ba dole ba ne. Da haka ba za a yi wa miji hukunci ba wai dan baya wanka da mace a ce baya son mace. Ba kuma ce aka yi tilas tilas dole sai an yi ba. Sannan a maganar yin bidiyo da mijin shi ma ba dole ba ne. Bai da ma wani amfani. Yawwa, bai da ma wani amfani. Don aka dawo ma wani babin ma waye ya ce ma ki je ki ɗauki wannan hoton bidiyo da mijinki? Kuma idan aka yi bidiyon a wa za a nuna wa? Ke da ke baki da kishin kanki, a yi bidiyon a nuna wa ‘ya'yanku, abokananki, ƙawayenki, a haska wa duniya? Kar ki kuskura ki zargi mijinki don ya ƙi yadda a yi bidiyo da shi. Ni ina ganin wannan yarinyar tana son mijin, kuma akwai abin da ta fahimta a matsayin kuskure gaskiya. Ban san me kuke cewa ba, yar social ce ko yar meye ne za ce ko yar media.
Akwai bidiyon da za a iya yi ba don a yi posting ba.
Me amfanin sa? Mijinta da son ta suke Allah ƙara mata, amma ta yi abin da yake halal ne babu kura a kansa. Ba dole ba ne. Yawwa, su kansu ɗauke ɗauken hotunan ma ka san ai akwai magana a kansu. Shi kuma yana ganin macuwar da hankalinsa da waye. Yaushe za je yana wannan abubuwan ba fa, wato ina so a gane cewa ni na yaba mata ta janibin nuna ƙaunar da take wa mijinta da son ta take Allah ƙara mata, amma ta yi abin da yake halal ne babu kura a kansa. Yawwa, su kansu ɗauke ɗauken hotunan ma ka san ai akwai magana a kansu. Yawwa, so magana gaskiya ta zo ta ce za ta rabu da mijinta saboda ya ƙi bidiyo da ita, ko ta ƙi ta ce za ta rabu da mijinta don ya ƙi wanka tare da ita, wannan baki da dalili gaskiya, ya fi ki gaskiya. Abinda ba dole ba ba za a yi wa miji hukunci a kai ba. Sai me uzurinta na biyu ko na uku?
In ta kwalliya baya cewa ta
To wannan kuma kaga laifi ne. In ta kwalliya baya yabawa, ba daidai ba ne namiji matarsa ta kwalliya bai yaba ba, ba daidai ba ne. Kuskure ne, ya kamata ya rinka yaba mata idan ta yi kwalliya, ya faɗi alherinta saboda ta ji daɗi. Tunda dama su kwalliyar ba don Allah ba suke yi ba, suna yi ne don mijin ya gani ya yaba kawai. Ko Allah ba ta lada ko bai ba ta lada ba, inda mijinta ya gani ya ji daɗi kawai ita buƙatar ta gani. To shi kuma nan ne yake da laifi gaskiya, nan kin fi shi gaskiya. Sai kuma me?
Ya je, ta ce kuma ya je zai ƙara aure, waccan ɗin in ta yi kwalliya yana yaba, har kitso an tura masa ya yaba.
To wannan kuma labari ne kaga ta bayar, Allahu alam, a tabbatar da abin da ta faɗa haka ne ko ba haka ba. Sannan kuma ba ni sunan shi, me ake cewa, ya je yana yaban kwalliyar waccan, ya aka yi ta sani. To kaddara ma ya je ya yi, to ya yi kuskure, ke ya shiga kinki waccan kuma ya mata abin da ke na daidai, amma kuma ba dalili ba ne da za a hana shi ƙarin aure. Eh, ba dalili ba ne, ki bashi ya aurensa, ku zauna ku yi haɗin kai da ke da matarsa da zai aura. Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan mai tambaya ta gaba take cewa matarsa ta raina shi, wai ta raina iyayensa ko magana ba ta musu, amma baya ganin laifinta, abokiyar zamansa ce. So har ma mota ya sai mata, wai ta jefa masa da kiɗin, ta ce ta fi ƙarfin motar. Sannan kuma yana da wasu matan amma san baya kyautata musu. Ranar kwanansu ma sai ya kai ƙarfe 11 bai dawo ba, yana gidanta ne ita uwar gidan. Shine suke tambaya a ba su shawara.
To irin waɗannan labarai na kishiya da kishiya ba lallai a iya gaskata su kai tsaye ba. Don kishiya tana iya yankan labarin da ba haka ba ne ba ta faɗa, amma dai muna kyauta musu zato la Allah a ɗauka in hakan ne bai kyauta ba, mijin kuma ya yi zalunci. Sannan rashin biyayya wa iyayensa wannan kuma wani laifi ne babba, kuma ke ya aka yi kika aure shi baya biyayya wa iyayensa, ba ki bincike ba ne? To sannan kuma wani ƙoƙari kuka yi kusa shi ya bi iyayen nasa? Wannan kuskure ne, ba daidai ba, abin da ya ba daidai ba ne, kuma saɓon Allah ne, kuma bai zai gama lafiya ba gaskiya in dai baya bin iyayensa. Sannan kuma zama da yake a gidan uwar gidansa suna hira, yana tauye hakkin matansa baya dawa, shi ma wannan sabon Allah ne. Kuma Allah ya umarni a yi adalci tsakanin mata. A yi adalci tsakanin mata. Wannan karkata ce ne gaba ɗaya zuwa ga uwar gidansa. Allah ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Da haka mai gidanku yana kan kuskure, yana kuma kan laifi, abu hanyar da ta dace a shari'a a yi masa nasiha ya fahimta ya gane. Idan bai gane ya gyara ba, ku bar shi yau da gobe ma rayuwa za ta sa ya gane. Magana ta rena shi, ya sai mata mota, ta wulla masa makulli, duk bai shafe ku ba, ruwanku. Yawwa, ke mata ba ruwanki dan kishi yake ta rena miji, ba ruwanki, tunda ke dai baki rena shi ba, ai shikenan. Yawwa, wannan shi da ita can, kuma ita ma da Allahnta za ta je ta gamu da Allah da renin da take wa mijinta, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take tambaya wai akan juya takalmi ya kalli sama. Wai an ce babu kyau idan ba a kifa shi ba, shine take tambaya.
Rashin ladabi ne kuma ƙazanta ce, kuma bai kamata ba. Takalmi da yake taka najasa da ƙazanta ka bar shi yana kallon sama, ai akwai kyama, akwai kuma cutar da mai gani, da haka bai kamata a yi ba, wallahu alam.
Wannan take cewa iyayenta ba sa so ta auri mai mata, ta ce musamman ma mahaifiyarta. Ita kuma duk samarin da suke zuwa wajenta masu mata ne. So biyu kenan ana haƙura saboda maman ta nuna ba ta so. To ta ce akwai yanzu wanda suke son juna kuma da aure yake son ta, matansa biyu, amma maman ta ƙi amincewa kusan shekara 2 kenan. Wai ta ce abin da ya sa dalilinta shine wai bata san halin matansa ba ko suna bin bokaye ko dai. To kuma ta ce wai zai tsufa da wuri. Ta ce kuma shi ita yarinya take cewa shekarar shi 51, ita kuma 27. Kaga bambancin nasu ma ba wani da yawa ba. Shine ta ce dan Allah malami ya kamata ta yi.
A'a, injiniya da yawa mana.
Wani shekara 30 da ɗan shekara 50.
A'a, 27 shi kuma 50 da wani abu. Akwai bambanci mana. Malam yanzu mutum da shekara 50 da wani abu ji haɗa shi da budurwa.
Da mata ɗan kora fa 27 fa.
Kaga dai in To amma dai budurwa ce.
Eh, budurwa ce.
To abu na farko dai shine babu wani dalilin da ya hana mace ta aure mai mata. In dai a shari'a ne ta musulunci, ki gaya wa iyayenki cikin girmamawa, babu wani uzuri, babu wani dalili da ya hana mace ta auri mai mata. Idan aka juya aka juyo, aka leƙa aka leƙo, aka duba aka dubo, aka karanta aka karanto, wani lokacin ma banda ki auri mai matan shi fi miki alheri akan auren saurayi. Wani lokaci na ce ba kullum ba fa. Kuma kun ji na gaya muku sai an juya an juyo, an duba an dubo, an leƙa an leƙo. Ba laifi ba ne a shari'a mace ta auri mai mata. Ra'ayin yarinya ne, in ta ga dama mai mata take so ta aura. Idan ta ce ba za ta auri mai mata ba sai saurayi shi za ta aura, to babu damuwa, za ta iya auren saurayi bayan shekara ɗaya biyu kuma ya ƙara mata kishiya. Shikenan ai, ko ba ka ba ne, tunda ai ba rubuta a goshinsa aka yi aka ce mai mata ɗaya ba ne. Da ka iyaye, nasiha ta gare ku, ku daina matsa 'ya'yanku, ku daina takura 'ya'yanku, ku daina ɗora wa 'ya'yanku ra'ayin riƙau cewa kada su auri mutum in dai mai mata ne. Kar ku yi haka, ku nemi alheri, ku yi bincike. Wanda aka tabbatar yana da matsala a gidansa, baya iya tsare gidansa, ko baya da hali da zai riƙe mata biyu, ko kuma bai da adalci, ko kuma matarsa tana da fitina, ko kuma gidansa ba a zaman lafiya, ko kuma kaza, irin waɗannan uzurori dalilai yana da kuna da hujja ku hana ƴarku ta auri Duk mutum mai irin wannan sifa din, wannan kuna da hujja, amma haka kawai wannan ba daidai ba ne ba. Dan yana da shekaru, zaɓinta ne. Idan ‘yarku ta yarda za ta auri mai shekaru, ba laifi. Idan ta auri sa'anta, wannan ba laifi. Kafa akwai ta shekaru daidai. In har an samu saurayi, wannan ya yi nurun ala nur. Kuma in ya cika sharuɗa, wannan nurun ala nur. Amma dan mace ta auri sa'an babanta ba laifi ba ne, sa'an kakanta ma ba laifi ba ne. Magana zai tsufa, rayuka duk a hannun Allah suke. A hannun Allah suke. Wataƙila ta riga shi mutuwa, wataƙila ya riga ta. Kawai dai akwai abin da za a lura da shi, shine mun sha faɗa a karatu. Yarinya ƙarama wani lokacin ana kuskure a je a haɗa ta da mai shekaru saboda ba zai iya biya mata buƙatar ta ta auratayya ba. Wannan kuma abin duba ne gaskiya. Idan babanki ko iyayenki wannan suka duba, to suna da hujja. Kuma gaskiya a yanzu mai shekara 50 da wani abu, in ba cikakkiyar lafiya ne da shi ba, ba lallai ya iya yi da yarinya budurwa ba, saboda ciwuka sun yawa. Hawan jini, ciwon suga, ciwon zuciya, ciwon koda, ciwon larurori dai ga su nan dai, kullum shan magani da ƙwayoyi. Magana ta gaskiya, mai wannan shekarun a haɗa shi da yarinya ƙarama, in dai ba yana da lafiya ne cikakkiyar lafiya ba, to akwai cutarwa ga ita yarinyar. Saboda haka ni shawara ta, in ka lura da amsar da na bayar, kowane ɓangare yana da hujja. Ita tana da dalili, tana da hujja ta auri wanda take so, tunda mai matan take so ita yarinyar. Sannan kuma iyayensu kuma suna da hujja kar su bar ƴarsu ta fada cikin wahala da gajiyawa. Saboda magana ta gaskiya, wasu mazajen saboda shekarun nasu ba sa fa iya kulawa da matan. Ba za ka taɓa haɗa yarinya ƙarama sabon aure da mutumin da ya ɗauki shekaru ya fara gajiyawa ya tsuguna, ba za su yi daidai ba. To amma akwai wanda Allah ya ba su lafiya kuma ya ba su dama. To wannan dai ina ba da shawarar ki dan tattaunawa da iyayenki a ji mai dalilan su da hujjar su, su ma su baki dama ki faɗi uzurorinki da dalilanki. In dai babu wani uzuri karɓaɓɓe a shari'a, a ba ta dama ta yi aurenta, ba laifi ba ne don kin aure shi, ba laifi ba ne, wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta baya son tashi sallah asuba, sai yake ƙarfe 9 ko 10 yana bacci. Sai ya tashi zai yi sallah. Tace amma ranar da zai je bal kan asuba yake tashi yayi sallah shi ya tafi bal ɗinsa.
Inna lillahi wa inna
Shi ne tace dan Allah malam ya ba ta shawara ya za ta.
Gashi aiki ya same ki, shawarar kenan ki je ki ta nasiha, ki je ki ta kira. Mutumin da baya tashi asuba amma sai tashi dan bal, wannan ba karamar asara ba ce, taɓewa ce. Amma ai mai uzuri, wataƙila baya zuwa makaranta, ai mai uzuri, wataƙila bai san muhimmancin sallar asuba ɗin ba ne a jam'i. Ki ci gaba da yi mai nasiha, ku ci gaba da zaman aurenki tare da shi, ki ci gaba da kula da 'ya'yanki, amma ki kyamaci wannan ɗabi'ar da yake ta ƙin tashi asuba. Sai ki rinka tashinsa in asuban ta ki tashe shi, ya tashi ya sallah, kuma a rinka tunatar da shi wannan kuskuren da yake, wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yarinya ce suke soyayya da ita har sadaki ma an yanke musu, amma suna ta samun matsala saboda tana tara samari, amma bata bari ba. A ƙarshe dai har wani wai yayi zina da ita, kuma ta tabbatar hakan ya faru, amma ta ce ta tuba ba za ta sake ba, shi kuma yana son ta. Duk da dai ya ce ba ya iya bata ko kwabo.
To ai kaji matsalar su.
To amma
Samarin zamanin marowatan mutane ne.
Amma yana so ya ji fatawa kawai dan Allah ya halatta ya aure ta, duk da dai yana kallon ta da wannan abun duk da dai ta tuba.
To ai kaga daga tambayar sama ya nuna ma ina ya karkata. Tun ɗazu cewa yake cewa ta tuba, ta tuba.
Yana
Ka lura? Ta tuba a cikin tambayar nan ya kai wajen guda uku ko huɗu ba. To ya bayyana tunda yarinya ta tuba, ko Qur'ani ma cewa illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai wanda ya tuba ya imani ya aikata aiki mai kyau, to tunda ta tuba shikenan. Muna fatan ta yi tuba taubatan nasuha, ba za ta da koma kan laifin ba. Ka je ka aure ta tunda ta tuba, kuma ka ce kana son ta. Sai dai matsalar kamar waci ne kai baka ba da kuɗi.
Ka ce baka bata ko asi ko kwabo, to nan kuma za ka samu matsala. Daga cikin dalilin da yasa matan ku suke rena ku ko ƴan matan ku suke rena ku, ba ku musu abin alheri ai. Duk wanda zai rinka yi wa matarsa ruwa ko yarinyarsa ruwa baya ba ta dan abin kashewa, za ta rena shi, za ta ɗauka cewa matsolan mutum ne. Kuma ko annabi cewa hadisi ta hadu ta habu, ku ba da kyauta sai a samu soyayya tsakanin juna. Da haka auren ta halal ne, ka aure ta, ta je ta istibra'i, ta tuba tuban gaskiya. Wataƙila in ka aure ta ta yi jihadi. Abu na biyu kuma, wani kuma zai ce bai zai aura ba saboda ta yi ha'inci, ana tare da ita ta je ta yi zina. Duk da Allahu alam da tubanta, wani kuma zai ce shi tuban ne bai tabbatar yaya ta tuba, tuban gaskiya ne ko ba tuban gaskiya ba. To in wani kuma ya ce shi ba zai aure ta ba, haka shi ma bai laifi ba gaskiya. Yana kyamar ya je ya auri wacce ta taɓa zina, wani zai iya cewa haka. To amma kai tunda kana son kayarka, ai ƙofa ta buɗe, ka je ka ta fama, Allah ya ba da nasara, wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da zafin kishi, amma bai taɓa sa ta ta kauce hanya ba, amma ta taɓa jiwa kanta ciwo sakamakon kishin. Shine take roƙon malam ya bata shawara da kuma addu'a da yadda za ta bi ta rage wannan kishin nata, so da tana ji wai a ranta durin da mijinta ya ƙara aure za ta iya rasa rayuwarta. Ta ce kuma mijin yana amfani da wannan lalurar tata, idan suka samu saɓani kawai sai ya kira wata budurwa a gabanta a waya. Shi ne take cewa mallam da Allah ya bata shawara.
To Allah ya yi mata. Shawara ta farko, ki sani ƙara aure Allah ne ya ce a ƙara aure. Fanki kuma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura da abin da ya muku daɗi na mata biyu ko uku ko huɗu. Duk lokacin da kishin ya buge ki, ya angizo ki, sai ki ce to ai Allah mahalicci na shi ya ce ya ƙara. Mata, ku daina faɗa da abin da Allah ya ce ai. Ku daina ƙulla kishi akan abin da ya fi ƙarfin ku. Abu na biyu, ki sani ba ki da ‘yanci a shari'a da za ki hana mijinki ya ƙara aure. Abu na uku, ki sani wai ƙarin aure ba shi ke nuna cewa mijinki baya so ba ko kuma zai miki zalunci ba. Ai ke yanzu bai ma ƙara auren ba, ballanta ki testing ɗin su ki ga azzalumi ne ko ba azzalumi ba. Haka kina da aiki, ki maza ki tuba, ki yawaita karatun Qur'ani, ki rinka sauraron wa'azi. Kishiya dai kam, tunda kika kuskure kika auri wannan mutumin, to sai abin da Allah ya yi. Ki je ki ta addu'a kuma Allah ya sa kada ya nuna miki kishiya a rayuwarki. Wataƙila Allah ya ɗauki ranki kafin a miki kishiya. Eh, in Allah ya ga dama zai yi miki haka, amma baki da dalili, baki da hujja hajiya. Har da cewa wai zaki mutu. Sai ka ce gidanki. Ke da aka ɗauko ki aka auro ki zaki mutu? Ba na so na faɗi wani abu, amma dai kar ki mutu, ki yi haƙuri. Bai kamata ki mutu ba. Yanzu mutum zai je ta faɗan da ya fi ƙarfinsa. Yanzu daidai ne mace wai ta ce wai tana ji in an mata kishiya za ta mutu. To in kika faɗi kika mutu kan waye asara ne? Ke ne za ki tafi wajen Allah ba da dalili ba. In kika bari kika kashe kanki, wallahi wallahi akan wannan abun wuta za ki shiga. Duk wanda ya kashe kansa dan wuta ne. Kin ga gwanda ki tsaya ki sha wahalar duniya, ki je Allah ya baki aljanna akan ki je ki gaggawa ki kashe kanki. Shi ko mai gidan naki ki gaya masa mun ce ya haƙuri da Allah, tunda zaki mutu kai ya ƙara miki aure. Ya haƙuri. Ku daina irin wannan tunanin, ba tunani ne na mata masu zuwa makaranta, masu ilimi, masu sauraron wa'azi ba. Allah duk faɗan da na san ya fi ƙarfi na malam sai in sallama in haƙura.
Shi ke Allah.
Ya fi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi alheri a cikin wannan al'umma aktsaruha nisa'an, wanda ya fi yawan mata, wanda suka fi yawan mata. Annabi ya kwaɗaitar a yi aure, Qur'ani ya kwaɗaitar a yi aure, ya yabi aure, amma ku ba kwa so a yi aure. Kuma yanzu duk wannan magana fa da take faɗa a kanta ne, idan yanzu ‘yarta ce budurwa ta samu wani attajiri, za a kai ta a matsayin ta biyu ko ta uku, har da guda za ta shiga gidan.
Kishin mata fa a karan kansu ne, amma in yarsu ce za a kai gidan wata ba su damu ba. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa bai shin ya halatta ya karɓi kuɗi daga hannun abokinsa su kasuwanci, amma kuɗin da abokin nasa ya samu wanda zai bashi wai ya rance su ne ta hanyar banki kuma da ruwa a cikin kuɗin.
To, ainihin rancen a bankin ba laifi ba ne ba, amma ba da kuɗin ruwan shine laifi. Ka gane? Yanzu kuɗi bashi da mutum ya karɓa, iya tsurar uwar kuɗin da ya juya ba na ruwan ba, shine shi halal ne ya mu'amala da kuɗin. To amma shi mai gidan nasa ya ɗauki kuɗin ruwan ya bayar, lokacin da ya ɗau kuɗin ruwan ya bayar, to wannan shine ya aikata haramun. Da haka ba da kuɗin ruwan da zai shine laifin shi mai gidan. Tunda ai ya ɗauki miliyan 50 misali, yanzu wannan miliyan 50 ɗin ai janun miliyan 50 ce, sai dai kuma yana fara ba da kuɗin ruwan to ya zama me? Ya zama yin mu'amala da riba.
Ai shi aboki ne ma da aboki. To aboki zai ba wa ɗayan su shi kasuwanci. To abokin sai ya ce ai ni kuɗin da na samu misali abokina wanda na nemo da ruwa a ciki na bashi ne, bashin da ruwa.
A to na gane. A'a, bai halatta ba, bai halatta ba, bai halatta ba. Ka bar masa kuɗinsa, ka bar masa kuɗinsa. Ko musamman ma ba a fara kasuwancin ba. Ka bar masa kuɗinsa, kada ka shiga mu'amala ta haram. Akwai haɗari mu'amala da kuɗin ruwa, akwai haɗari. Allah kare mu. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa akwai yarinyar da yake nema da aure, sun yi shirin biki, ana tunanin za a saka rana. Sai da aka faɗa wa mahaifinta sai ya ce ana so a sa rana, sai ya ce shi fa ba zai ba da yarsa ba. Wai saboda mutumin ba aikin gwamnati yake ba, ɗan kasuwa ne.
Ha. Ha.
Ya ce kuma yana da rufin asiri shi mai tambaya kenan, ya ce ya yi komai na lefe da komai duk ya gama. Kuma ya ce yanzu da shi da yarinyar da mahaifiyarta wallahi duk sun rasa yadda za su yi. Saboda kowa ya goyi baya amma baban ne kawai ya nuna baya so, kuma irin mutanen nan ne wanda ba sa jin magana kowa a family, sai abin da suka ga dama suke yi. Shi ne ce don Allah malam ya ba su shawara ya za su yi.
To, in dai abin da kuka faɗa haka ne, wannan dattijo yana kan kuskure, ba kuma daidai ba. Wani tambayar ma idan an yi ta abin sai baka mamaki. Yanzu a ƙasan nan akwai wanda zai ce yarsa ɗan kasuwa yana neman yarsa ya ce shi ba zai ba da ɗan kasuwa ba sai ɗan ritaya zai ba.
Dan albashi.
Shi ne ɗan ritaya ai.
Eh, ai duka ne.
A kai da kanka haka faɗa.
Abin ya yi yawa ba.
Albashi a ɗan ritaya ne ai.
Wallahi.
Abin kamar lissafin bai zo daidai ba gaskiya. Ko dai ya fi son ɗan kasuwan ne baya son ɗan albashi.
Ai shi ɗan kasuwa ne wanda ya rubuto tambayar kuma shi ne yake son aure.
To Allah sauƙi a fahimtar da mai gidan gaskiya. Ɗan kasuwa su ne suke da kuɗi a hannun ɗan albashi kan ɗan jiran tsammani. Ɗan Allahu alamu. Yawa, babu dalili kuma a shari'a da za a hana auren nan. Yawwa, a shari'a dai ba laifi ba ne idan an yi auren. A je a samu yayansa, in shi ma bai yadda ba a samu yayansa ya ba da auren. Daga baya a ba shi haƙuri, ko a samu ƙaninsa ko a samu mahaifiyarsa a ce lalle a gaya masa ya bari a yi wannan auren. Allah ya miki arziki ga romo romo na ya zo ana nema a kai shi wajen ɗan salari kuma. Ke ne ka samu ɗan kasuwa da kullum zai zo yana irga kuɗi. Kya zo sai wanda a wata ne zai zo yana irga kuɗi. Ai ba a haɗawa ma ai. Ta ina Allah ya rufa asiri. Har yanzu 'yan albashin ma neman suke su rinƙa yin harkar kasuwa. Allah dai ganar da mu, Allah ya ganar da shi. Ki dage sosai sai kin auri wannan ɗan kasuwa insha Allah. Har haɗo masa da mutane su yi masa nasiha su gaya mai gaskiya, wallahi alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa wai ya ji mai Akhdari ya ce idan mutum ya yi wankan janaba sai ya bar lam'a, to daga baya zai wanke lam'ar sannan ya rama sallolin da suka gabata kafin ya tuna.
To shine yake cewa wanda ya bar alwala ma, wanda ya bar lam'a wajen alwala bai tuna ba har sai da ya sallar, idan ya tuna zai rama sallar ne bayan ya idar ko kuma ya zai yi? Shine yake tambaya, sai an wanke gurin lam'ar ma?
Wanda ya bar lam'a, kamar yadda malaman fiqh suka yi bayani, akwai saɓanin malamai da yawa. Lam'ar girmanta a gaba guda ne, kamar hannu guda ya tsallake ko kwaɗan ɗigo ya bari da sauransu, sannan da gangan ya banta ko mantawa yi. Abin da suke cewa dai, duk wanda ya bar lam'a, kamar ya bar gaba guda ya manta ta kenan, idan ya tuna zai zo ya yi wanke ta kuma da duk abin da ya biyo bayanta. Kamar yaya? Ya yi kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, ya face, ya wanke hannunsa duka biyu, sai ya manta shafar kai, sai ya tuno. To idan ya zo zai yi shafan kai kuma ya shafa hadda abin da ya biyo baya, sai je ya sake sallah. Dama in mutum ya bar lam'a a gabar alwala, to zai je sake sallah. Ai alwala ce bata cika ba, kamar yayi sallah ne alwalar bata cika ba. Akwai maganganun malamai dai da yawa akan matsalar, amma dai shi wannan tambayar sa wai zai sake sallar ne ko ku sai ya ji ya wanko lambar, sai ya ji ya wanke lambar sai ya zo ya sake ƙarƙa masa sallah, ya sake sallah. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa menene hukuncin wanda zai tashi sallah asuba amma ya ƙi tashi na kusa da shi, kuma duk sanda ka tashe shi ba zai tashi ba, shi kuma ba zai yi sallar nan ba sai rana ta fito?
To asalin dai tashin mutum, shi wanda za a tasa shi ne yake cewa a tashe shi. Wanda za a tasa musamman baligi ne, shi ne zai ce a tashe shi. An fahimta? Yawwa, a tashe shi. Wannan shi ya fi. Kuma ya kamata idan za ka je ka yi aikin alheri ka tuna ɗan uwanka shi ma a tashe shi. Muna da hadisi sahihi da manzo Allah yake kwadaitarwa a tashi masu bacci a je sallah. Hadisin da manzo Allah yake faɗa da Ramadan, man yuqizu sawahib hadhihi al-hujurat, waye zai tada matan nan na wannan ɗakuna? Kan ga nafila ne ma ba farilla ba, amma annabi yana bi yana tashin su, ku tashi ku yi nafila, ku tashi ku yi sallah. To wannan tana kuma sallar farilla min babi aula a cikin al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Kiran sallah ma tashi mai bacci ne ai daga bacci, inda shari'a ta shar'anta a kira sallah, to dole in ya ji ƙarar zai tashi. To shi ma ba wato dalili ne da yake nuna cewa a iya tashin mai sallah wanda zai sallah idan bai tashi ba. To sai kuma aka ce wannan baya tashin mutane saboda wanda an tashe shi ma baya tashi. To tunda an tashi shi baya tashi, an gwada shi, mai amfanin ka ɓata lokaci kana tashin sa? Sai ka rabu da shi. Shi ya ga ya yankan wa kansa tikiti na shakiyanci, ya je ga ya game da Allah cikin fushin Allah. Idan aka rabu da shi aka ƙyale shi, da an tashi shi baya tashi, ba a yi laifi ba. Amma idan an tashi shi yana tashi, a kwadaita masa wannan alherin, kar a bari shi ɗin ya danne shi hana shi aikata aikin alheri. Wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa dan Allah malam a ja hankalin mutane akan cin hakkin wani. Yace shi mai sana'ar hannu ne. Mutum zai kira shi aiki, sai ya siyo duk kayan aikin, komai mutum zai siyo kayan aiki ko nawa ne kuɗin. Amma kuma idan ya gama aiki sai sallama ya gagara, sai a ƙi sallama shi. Kuma wasu suna da halin. To shine
Wannan ɗabi'a ce gaskiya daga cikin ɗabi'un wasu daga cikin mutane, suna da mumatala. Mumatala shine ka riƙe kuɗin wani ka ƙi ka bashi. Matsalul gani zulmun, haka annabi ya ce. Taurin bashi na mawadaci zalunci ne. Haka wannan aikin na zalunci ne. A zuwa aiki ana bin ka bashi kana da hali ka ƙi ka biya, zalunci ne. Ba daidai ba ne kuma cuta ce. Amma dai masu aikin hannu, masu ƙaramar sana'a, ku yi ta haƙuri da mutane. Dabarar da za ka yi irin wannan, ka ce Alhaji bana aiki sai an zuba kuɗi.
Shikenan.
Kurin ka kafa doka a shagonka. Ka kawo ɗinki an yi an gwada komai, zan tafi sai an gama zuwan karɓa, zuba kuɗi tukunna. Wasu suna karɓan deposit a ba da rabi, to wannan shine maganin mutane. Da haka nan gaba Duk wanda ya zo zai baka aiki, to ya biya ka kuɗinka. Ko kuma za ka ɗauki alƙawari in baka ɗinka ba za ka biya kuɗi, za ka biya yadi. To wannan shine, wallahu alam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa ko take cewa idan mutum ya zo sallar magariba liman ya raka'a ta ƙarshe, idan ya sallame ya zai ya cika sauran raka'o'in?
Kullum mun sha faɗa a karatu, duk wanda ya zo sallah ta kubuce masa, to zai mayar da sallar da ya samu da liman ɗinsa ita ce farkon sallarsa. Sallar da ya samu da liman shine farkon sallarsa. Da haka yanzu wanda ya samu magariba guda ɗaya, abinda zai yi idan ya taso sai ya ƙaro ɗaya, bayan liman ya salama ya ƙaro ɗaya fatiha da sura, sai ya zama tahiya, sai ya tashi ya ƙaro ɗaya fatiha kaɗai kuma a ɓoye. Shine wa ma fatakum fa'atimmu. Ba wai ramuwa ake ba, cika ta sallah ake. Kuma duk sallolin su ma dai haka ne, cikatawa ake ba ramuwa ake ba. Akwai bambanci tsakanin ramawa da kuma cikatawa, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa ita ce take da maraya, wai shin za ta yi amfani da kuɗin sa da ake bashi ta ciyar da iyayenta da sauran ƴan uwanta duk da ba sa taimaka mata da komai?
Bai halatta ba. Iya abin da aka bayar mutum dama idan yana riƙe da dukiyar maraya ya ɗauki iya daidai gwargwadon yar wahalarsa ya ajiye maraya sauran kuɗinsa. Yawwa, dan abin da aka yi na hidima na kasuwanci an juya ma yan samu riba, kai ma ɗin da yake kana kula da kuɗin kana juyawa, mutum zai iya ɗaukan wani abu. Amma ki diba kina ciyar da iyayenki da yan uwanki da kuɗin maraya, wannan haramun kike kuma sai kin biya. Bai halatta ba, haramun ne, wallahu a'lam. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta gaba take cewa menene hukuncin mijin da ya saki matarsa saki biyu, wai kuma ya je gun abokansa yana yaɗawa yana cewa wai ya kama matarsa da ƙaninsa suna lalata, alhalin ƙarya yake yi. Wai kuma sai bayan an kwana biyu ya ce ya mai da ita, shin ya halatta ta dawo ko kuma kada ta dawo?
Dan halaccin ta dawo, ya halatta ta dawo a shari'a, amma dawon kuma tana da ganin dama, in ta ga dama kar ta dawo, saboda ya mata ƙazafi tun da ta tabbata ƙarya yake. To amma a nan idan za ta dawo, ta dawo da sharaɗi, sai ya je ya ƙaryata kansa, sai ya je inda ya mata sharrin nan ya je ya faɗa cewa wannan magana da ya faɗa ƙarya yake, ba daidai ya faɗa ba. Kar ta dawo da wannan, yana da wannan ƙudurin kuma ya yaɗa wannan magana, kar ta dawo haka, dole sai ya ƙaryata kansa. Saboda in ta dawo ma kenan ta dawo a matsayin mazinaciya, kuma alhali ita ta san ƙarya yake yi. Kuma wannan zaman nasu ma ba lallai ya daɗi ba, saboda mutumin da zai je maka ƙazafi irin wannan ya ce ka yi zina, ba wani lokaci kuma ya dawo da kai, to kenan ya yarda kai mazinaci ne, zai ci gaba da zama da kai. Ki koma amma da sharaɗi sai ya nemi afuwa kuma ya faɗa cewa wannan maganar da ya yi ba haka ba ne, kuskure ya yi ko ƙarya ya yi, ya gaya miki kuma ya je ya faɗa mutanen da ya je ya faɗa. Wallahu ta'ala alam. In kuma kin ga dama za ki koma ba da wani sharaɗi ba, za ki iya koma a shari'a, ba laifi ba ne. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa wai ya halatta idan an yi addu'a bayan sallah a shafa hannuwa a fuska kamar yadda idan za a kwanta bacci ake yi?
Hadisin da ya zo ya ce idan an yi addu'a a shafa a fuska, hadisi na za'if. Za'ifin ma mai raunin da ba zai iya tashi ba, haka malamai suka faɗa. A sinadinsa akwai wanda in yana cikin hadisin ba zai iya tashi ba, don haka bai halatta ba idan mutum ya addu'a ya shafa fuskarsa, sai dai in ya addu'a kawai ya sauke hannunsa. Da haka bai halatta ba. Allah ganar da mu. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ne ba shi da aiki sai aibanta matar shi, komai ƙanƙantar laifin da ta yi sai ya dinga tsine mata ko ya mata Allah ya isa. Shi ne ta ce don Allah malam ya bata shawara.
Gaskiya wannan miji yana da matsala, ba ƙaramar matsala ba. Miji mai tsine matarsa, miji mai zagin matarsa. A zaunar da shi a gaya masa kuskuren abin da yake yi, kuma a gaya masa haɗarin abin da yake yi, sannan kuma a ja kunnensa akan ya yadda wannan abin da yake saɓon Allah ne, kuskure ne. Idan ya daina a ci gaba da zama da shi, idan ko bai daina ba za ki ta zama ne da wanda yake tsine miki albarka. In ban da ma miji da gajeren tunani ba, ma uwar ƴaƴanka ka ce Allah tsine mata albarka, to ya za ta yi ta haifa ma ƴaƴa masu albarka?
Kuma wannan ɗabi'a da mazaje suke na zagin matansu da cin mutuncin mata da wulaƙanta mata, wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuna zubar da kiman ku, kuna zubar da mutuncin ku. Duk mijin da zai zo yana zagin matarsa, wata ran za ta rama. Ko da zuma wata ta ce an zage ta ta rama. To kaga ba daidai ba ne, ba cewa muke ta rama din ba, amma dai ba daidai ba ne. Kuma wannan haramun ne da kuma ƙazafi da kuma mummunan addu'a da abokin zama wanda ba daidai ba ne. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana da yara mata guda uku, Allah ya yi wa mahaifinsu rasuwa, amma ta kasa samun mijin wai da zai aure ta ya zauna da ita da yaranta. To shine kawai ta ce ta haƙura da yin auren har sai yaranta sun girma. Shine take tambaya idan hakan da ta yi ba laifi ko akwai kuskure, sannan ta ce wani irin addu'o'i uwa ya kamata ta dinga yi wa yaranta don samun shirya da kariya.
To don halacci ya halatta ki zauna ki ce ba za ki aure ba sai kin aurar da 'ya'yanki. Tunda shari'a bata ce dole iya lokaci kaza sai kin yi aure ba. Amma tunda akwai larura na 'yan matanki 'ya'ya kina so ki sallame su tukunna, in kin yi haka baki saba wa Allah ba, sai dai kawai wataƙila 'yan matsalolin da za su iya gindayawa, wannan kuma sai ki shirya musu. Amma ba laifi ba ne dan kin jira kin sallami 'ya'yanki su fara yin auren kafin ke ki. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan suke take cewa wai tana ko suke cewa dai suna son a yi bayani akan masbuki wanda ya samu raka'a ɗaya ko wani abu dai in ƙabli ya kama shi ko ba'adi tare da liman an ce ba zai yi ba da dai sauransu dai suke ta kawowa, shine suke tambaya ya ya kamata a yi.
Idan mutum yana sallah da liman, in kabli ko baɗi ta kama shi, liman ya ɗauke masa, haka malaman fiqh suka faɗa kuma haka yake a shari'a. A cikin rafkan wadda ya yi lokaci yana bin liman. Amma idan mamu ya yi rafkanuwa a lokacin da ya yi sallama da liman ya tashi yana ciko sallah ne, to shi wannan liman bai ɗauke masa ba. Gane wannan karatun. Laifin da ka yi shi ma fa ba kowanne ne liman ba, dan liman ba ya ɗauke yake ɗauke ba ya ɗauke rukuni. Ba mutum a ce ya zo ya bar ruku'i sai ce ai liman ya ɗauke masa, ba a yi. Ya bar sujada liman ya ɗauke, ba ya yi, bai isa ba, liman bai isa ɗaukar rukuni ba. Amma ta dai a yan sunnoni da za a bari. To rafkanuwar da ka yi ta kana bin liman kuna tare, liman ya ɗauke maka. Amma rafkanuwar da ka yi ta baka bin liman, ka yi sallama ka miƙe a rako inda zaka cika je ka rafkanuwa, kai dai zaka ci jadarka, kuma liman bai ɗauke maka ba. Amma kuma kai rafkanuwar da liman ya yi baka bin sa, sallah ce mai raka'a huɗu, liman ya rafkanuwa a raka'a biyun farko, kai kuma ka zo ka same shi a raka'a biyun ƙarshe, to kuma abin da ya shafe shi ya shafe ka, tunda kai ma idan ka je ka taro wani rikicin kuna tare zai ɗauke maka. To a nan shi ma dole ka bi shi a yanda ka same shi, ko da ya rabkan wannan bakwa tare. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa dan Allah a dinga yi wa maza wa'azi akan su daina tozarta matansu. Tace mijinta babu wani mu'amala aure, ya san bai da lafiya, kuma ya ajiye mata biyu wanda ba iya sauke hakkinsu na aure, kuma duk lokacin da matan suka nemi saki sai ya ƙi, ga shi bai da daɗin zama. Ta ce kuma ana gudun sharrin shaiɗan. Don Allah a musu nasiha wai.
To wallahi wannan yana daga cikin matsalolin da kullum muna ta faɗa a karatu, muna maimaita, ba za mu daina faɗa ba. Shine duk wanda yake mu'amala da ma'aurata maza ko mata zai gane irin yadda ake zaluntar mata. Mutum ya zama bai da lafiya, ya ajiye gandan gandan mata a gida kuma bai da lafiya. Kuma wataƙila rashin lafiyar tasa ta gama kashe shi ma ba zai miƙe ba. Wataƙila rashin lafiyar tasa ma ba ta magani ba ce. Irin wannan sai ya ba wa matan dama, wanda za ta iya zama da ni ta zauna, wanda ba za ta iya ba a sallame ta, a mata isani a rakata. Amma zalunci ne namiji ya zauna da mace baya sauke mata nauyinta na shari'a na auratayya, ana ta zama hakan shiru shiru har abada, suna jiran ka mutu su ci gado.
Wannan ba daidai ba ne. Duk wanda ya kamu da wata larurar da baya iya biya wa matarsa buƙata, kuma ya ga cewa yana cutar da ita, ita ma ta nuna yana cutar da ita, ya sallame ta kawai. Ta je ta sabon aure, shi kuma ya je aure wacce za ta iya riƙe shi a haka. Amma wallahi wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske, kuma wannan matar abin da ta faɗa gaskiya ne malam. Da yawa fa yana faruwa, da yawa fa wasu matan fa ba su da maza, a suna ne suke da maza, amma wallahi haka suke yawo, sai dai a lahira. Allah ya sauke. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa tana bara addu'a wata baiwa Allah ce kusa da su. Shekarunta wai sun kai kusan 45, amma ba taɓa yin aure ba, kuma ga ta kamila. Wai duk wanda ya fito neman aurenta abin baya yiwuwa. Tana cikin damuwa sosai, da Allah ya taimaka mata.
Allah ya yi mata, ta yawaita karanta suratul Baqara a matsayin wuridi, sannan ta rinka karanta suratu as-sajda da suratu Tabara za ta kwanta a bacci, don kuma ta yawaita sadaka in ta samu dama. Amma akwai shaidanu a cikin, Allah kore su. Wallahu alam. Allah ya bata mafita, Allah ya taimaka. Na'am.
Mai tambaya ta gaba take cewa mijinta yana zuwa Jigawa daga Kano, to amma sai ya ƙi zuwa inda take har tsawon shekara 2. Idan an yi magana sai ya ce zai zo, har ta gaji dai ta je inda yake, ya ba ta takarda dai, ta ce ya ba ta takarda, ya sake ta. Ta gama idda wata 5 kenan. Ta ce kuma suna da yara shida, har yanzu bai zo ya ga yaran ba. Shine take cewa ya hukuncin wannan abin da yake yi. Sannan take cewa dan Allah a taya ta da addu'a, Allah ya zaɓa mata miji na gari. Yanzu haka an fara magana ana son ta da aure wai, amma bai tsoro take kar ta ƙara haɗuwa da irin mijin da ya mata wannan zaluncin.
Addu'a insha Allah Allah zai yayi mata. Addu'a insha Allah Allah zai yayi mata, kuma Allah bai zai bata ta fada hannun mutumin banza ba. Muna kuma taya ta da addu'a, Allah ba ta mafita, Allah sa ta idda lafiya, ta kuma samu wani miji wanda yake yafi nata na daɗin. Na'am.
Wannan take cewa wai shin ‘yar ahli sunna za ta iya auren ɗan bid'a babu matsala?
Ɗan ahli sunna za ta iya auren ɗan bid'a da sharaɗin in ta aure shi za ta iya gyara shi da kan sunna. Haka ta yi jihadi. Duk wacce ta san ahli sunna ce kuma ɗan bid'a ya zo neman ta, to sai ta tabbatar tana da ƙarfin da za ta iya jawo shi ya dawo kan sunna. To wannan ana ba da goyon baya ta aure shi, ta aure shi, ta aure shi, saboda ta yi jihadi ta taimaka masa. Ahli sunna ba za ta aure ɗan bid'a ba, ɗan bid'a da zai iya janta kan bid'a ta halakar da ita. Ɗan bid'a da zai iya janta ya halakar da ita, kar ta aure shi, kar ta aure shi. Ahli sunna mace za ta iya auren ɗan bid'a, bid'ar da tasa mai sauƙi ce, ba mukaffira ba, bata kai shi ya kafirta ba, sannan kuma ba da'i ba ne, ba mai kira ne zuwa ga bid'ar ba, sannan kuma ba yi da ƙarfin da bai da ikon da zai iya tilasta mata ya canja mata hanyar ta sunna, ya je can ya ta bid'arsa sai ta zama aurensu. A irin wannan yanayi in ta san tana da ƙarfin da ba zai iya raba ta da sunnarta ba, da aƙidarta ba, sannan kuma bid'ar tasa ba ta kai shi ga kafirci ba, za ta iya aurensa, ta ci gaba da yi masa addu'a Allah madaukin sarki ya sa ya gane. Amma dai kyanta wacce ta fahimci sunna ta auri wanda ya fahimci sunna. Amma idan ba a samu ba sai ku aure su, ku ta musu jihadi. Ka san wani abu injiniya, yanzu yawanci mata, in mata fa Ahlus sunna ne.
Alhamdulillah.
Yawanci wannan abin da zai burge ka kenan. Shi yasa da wahala ka ga wai Ahlus sunna ya tashi yana neman mace wayar sa wai wadda ta gane sunna. Allah ya musu wannan ni'imar gaskiya, yawancin su sun gane sunna, yawanci. Allah taimake su. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa babansu ya mutu ya bar musu makaranta, makaranta a hannunsa take. Ya ce mahaifiyarsa ma dai ta rasu, sai matar babansa da ƙannansa. To, ya ce in dai babu kuɗi a gida sai ta yi masa waya sai ya bayar. To wani lokacin ma in akwai abu sai ta ce babu.
Ita wa?
Ita matar baban nasu kenan.
Na'am.
Sannan idan ya ba da kuɗin kawai sai ta kashe ta ƙi ta yi amfanin gidan da su. To yanzu ya ce yana so ya sayi musu kayan sallah da azumi haka da kanshi. To.
Amma idan ya faɗa mata za ta ce ya bata kuɗin, kuma ba lallai ne ta siya ba. Shine ya ce ba laifi idan ya siya musu ba tare da ya ce a cikin kuɗin makarantar ya siya ba.
Ya saya musu?
Ya siya wa ƙannensa kaya.
Eh.
So da in ita aka ba wa kuɗin Za ta cinye.
za ta cinye. Ya halatta, ba laifi.
Ko ya ce da kuɗinsa ne, wai ya ce kuɗinsa ne ba.
Eh, ba laifi, ba laifi. Saboda ita ma ya kuɓutar da ita daga barnar da za ta aikata ta shiga wuta ai. Ba laifi, wallahu alam.
Mai tambaya ta gaba take cewa sun yi aure da mijinta a matsayin bazawara, ta ce amma ba kamar tsohon mijinta ba, ta ce wai baya gamsar da ita, baya saka mata fuska, ga faɗa ga hantara, ko hira ba sa yi. To shine take cewa yanzu hankalinta ya koma kan tsohon mijinta, tana yawan tunanin rayuwar da suka yi a baya, har ta kai tana so ma ya sake ta ta koma wajen wancan mijin nata na da.
To ni yanzu me zan yi?
Shi ta ce wai dan Allah Wai abin da take babu kyau take so ta sani.
Me ake so na yi a nan? Ita ma ta san ba kyau mana. Ba kyau. To amma kuma yanayi ne yasa ta yi. Rashin kyautatawan mijin. Bai kamata ba ta yi, amma kuma rashin kyautatawan mijin yasa take tunanin wancan. Kuma ta yi ƙoƙari kar ta yadda ta yi mu'amala da wancan mijin, ko ta hanyar yi masa waya ko na makamancin wannan. Ta ci gaba da matsantawa shi wannan mijin nata ya ci gaba da kyautata mata, saboda ya daina barin hankalinta yana kaduwa yana koma kan tsohon mijinta. Wannan matar malam in ba sa aka yi ba, in dai ba riƙe ta aka yi aka ci sa'a ba, to ka ba ta lokaci ka ji ta koma gidan tsohon miji. Allah kiyaye.
Amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa wai idan mutum yana alwala ya zo ƙafa, wai idan ya zo ƙafa zai wanke, wai ya dinga karanta wai ƙul huwallahu da wasu addu'o'in, wai Allah zai kare shi daga sharrin mahassada ko asiri aka mutum wai ba zai kama shi ba. Shine take tambaya wai haka ne?
Ba haka ba ne ba, ta yi abin da sunna ta ce kawai, ta yi alwalarta in ta gama ta ɗaga kanta sama, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma ij'alni min at-tawwabin wa ij'alni min al-mutatahhirin. Wannan ita ce addu'ar da aka ce ai, amma duk wannan abin da ta faɗa ba addini ba ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan take cewa mijinta ya sake ta saki biyu, tana da cikin wata 2. Ya sake ta kai tana da cikin wata 2. Ta ce yana yin sakin wai sai ya ce ya mai da ita. Kai kamar wata 1 a gidan baya kula ta. Da ta gaji sai ta tafi gidansu. Wai bayan ta haihu kuma ya ƙara kawo mata takarda. Shine take tambaya yaya.
Ta saku mana, to ai ya ce ya mai da ita. Rashin alaƙar da ita bai nuna cewa bata koma ba, ai ya riga ya faɗa a bakinsa. Idan miji ya buɗe da bakinsa ya ce matarsa ya dawo da aurensa, to ta dawo. Ko ya sadu da ita ko bai sadu da ita, wataƙila ko bai da lafiya ne, wataƙila kuma bata je ta yi godiya ba bayan an dawo da ita. Zai iya yiwa ko ba haka ba ne ba. Wataƙila da uzurori dai da larurori da yawa. Da haka a shari'a wannan mata dai matarsa ce, tunda ya buɗe baki ya ce ya dawo da ita. To tunda matarsa ce kuma ta koma ta tafi gida ta daɗa mai laifi, sai ya ƙara mata wani sakin, shikenan ta saku. Ta saku, wallahu alam.
Wannan take cewa mijinta wai ɗan siyasa ne, lokacin zaɓe bai ya zo an kawo kuɗi haka a buhu wanda za a raba a rumfuna. Wai sai ta faɗa masa ta ce tana da buƙatar kuɗi, sai ya ce mata ta ɗauka wai ai kuɗin gwamnati ne ai da ta faɗa fa. Sai ta zari wai ba su fi 73,000 ba ta sai waya, sauran kuɗin kuma ta yi kasuwanci da su. To abin yana damunta, kuma wayar ma daga baya an ɗauke ta, kuma yanzu ba ta da kuɗin da za ta biya.
Talauci kenan.
Don Allah ya tana su wani ya ba ta shawara.
Ga kuma imani ya zo mata ko?
Eh.
Kuɗin nan da ta ci halal ne, ba sata ta yi ba. Kuɗin da ta ci halal ne, ai shi wanda aka ba wa rabon kuɗin shi ya ba ta izini ta ɗebi kuɗi, kuma bai mata iyaka ba. Kuma dama an ba shi ne ya raba mutane, to ita ma kuma tana cikin mutanen ai, da aka babu wani haramci a ciki, wallahu alam.
Allah ya saka da
Ta kwantar da hankalinta kawai ta je ta ci gaba da mu'amalarta. Na'am.
Wannan take cewa menene hukuncin zubar da ƙaramin ciki? Rayuwa ce ta sa ta ta zubar, suna fuskantar yanayin rashin abinci da sauran abubuwan amfani.
Bai halatta ba, haramun ne zubar da ciki, haramun ne.
In dai ba da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba, ko likitoci suka ba da cewa akwai wani ciwo ko wata larura ko rayuwarta za ta iya salwanta, sai a zubar da ciki. Amma haka kawai saboda jin tsoron talauci, wannan haramun ne. Wala taqtulu auladakum min imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda talauci. Wata ayar, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, kar ku kashe 'ya'yanku saboda kuna jin tsoron talauci same ku. Da haka haramun ne, haramun ne, Allah kiyaye mu. Na'am.
Wannan take cewa idan mutum yana zaune da mutum zuciya ɗaya, mutum yana son wani tsakanin shi da Allah, amma sai ya gane wannan ɗaya mutumin wanda yake so ɗin ba son shi yake ba, hasali ma idan wani abu ya same shi na farin ciki yana yi masa hasada. Shine take cewa akwai laifi idan ka rabu da shi, ka daina masa magana wai?
To, a shari'ar musulunci ba a cewa a rabu da mutum gaba ɗaya, sai dai a ce mu'amala, za ka iya yanke mu'amala da mutum ta haɗuwa da haɗuwa. Kawai tsakaninka da shi, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ku yi sallama. Wannan babu laifi, za ku iya yin sallama, assalamu alaikum, amma sauran harkoki ya nasa kai nasu, shikenan. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wannan take cewa ta samu aikin tsaro, za su shiga tirenin, kuma suna tsammanin azumi zai same su a wajen tirenin ɗin. Shine take cewa wai ya halatta ta ajiye azumi idan ta ga ba za ta iya wannan tirenin ɗin ba?
Malamai sun ba da fatawa wanda yake aikin soja ko na makamancin wani, ko na sama ko na ƙasa ko na aikin tsaro, kuma tsarin ba zai iya barin sa yayi azumi ba. Ayya, eh, na tsarin ba zai iya barin sa yayi azumi ba, zai galabaita, ya halatta ya ajiye azumi, bayan an gama sai ya rama azumin sai, kuma daidai zai rama, ba kafara zai ba, tunda uzuri ne wanda yake yana da ƙarfi ƙwarai da gaske. Wallahu alam.
Allah saka da alkhairi. Wanda take cewa ita ma da abokiyar zamanta, wai duk ranar girkinta ba za ta ba su su ko bacci ba, za su fito wai su ta hadda 'ya'yanta manya, su ta wai su ta bal da buga muciya da taɓarya da wuƙaƙe.
Su kwana akan ranar girkin yar wasu?
Da gwangwanaye da waye duk ai ta yi a tsakar gidan. Abin da yana damun su ita da mijin, wai sai in an mata magana ma dai ba za ta daina ba, shine wai sai suke guduwa ita da mijin su tafi wani waje. To shine a su take tambaya wai da Allah suna da laifi.
Ba su da laifi. Ita kan ba mai gida ne ya ɗauke ta ba, ko Ingila ma za su tafi su je su yi su dawo, ai ba laifi. Amma wannan mai gidan lusari ne. Iya lusari. Ka zo da matarka ta sunna, wata mata ta hana ka kai bacci, kuma ka kasa yi mata magana, ka kasa yi mata faɗa, wai sai dai ka ɗauki matar taka ku tafi wani guri ku je ku kwana, washe gari ku dawo. Wannan wani irin raunin mai gida ne. Shi sa na sha faɗa, mata idan za su yi aure, za su auri mai mata, su rinka bincika shin yana da ƙarfin da zai iya riƙe mata biyu, sannan yana ya fi ƙarfin gidansa, idan an yi ba daidai ba zai iya faɗa. Irin waɗannan mazaje masu rauni, zama da su akwai damuwa a ciki ƙwarai da gaske. Ba ki da wani laifi ko ɗaya, mai gidanki ne dai gashi gashi nan, sai abin da Allah ya shirya kawai.
Wannan yake cewa dan Allah a taya su da addu'a ƙasarsu ta kamar da Allah malai ya sa addu'a.
Mutanen Kamaru muna muku addu'a, Allah ba ku mafita. Allah ya ba mutanen Najeriya ma mai nafa da dukkan mafita, dukkan mu gaba ɗaya Allah ba mu mafita. Duk abin da ake jin tsoro a wannan ƙasa ta Kamaru, Allah ya yi ta. Ƙasar Kamaru ƙasar mu ce gaba ɗaya, uwanmu ne kuma suna da haƙƙi. Maƙotaka ta haɗa mu, kasuwanci ya haɗa mu, addini ya haɗa mu, auratayya ta haɗa mu. Kamaru da Najeriya kamar jiki ne da jiki ma. So duk abin da ya samu Kamaru kamar ya same mu ne a Najeriya. Muna yi musu addu'a Allah ba su mafita. Duk wani abu na tashi hankali Allah kiyaye. Allah raba ku da sharrin maƙiya, Allah raba ku da sharrin abokanan gaba. Azzalumai da suke zalunta ku kuma Allah ya kawar muku su, Allah ya muku maganin su. Duk wanda yake zaluntar ku, Allah Ubangiji ya taimake ku a kansa. Allah kuma ya zaunar da ku lafiya, Allah ya tsare jinin mutane, Allah ya kare dukiyoyin mutane da arzikinsu gaba ɗaya. Wallahu alam.
Allah ya saka da alkhairi. Wannan yake cewa yana da mata, amma matar wai ya ce ba ta da ƙarfin sha'awa, shi kuma yana da ƙarfin sha'awa. To dai ya ta haƙuri, to Wai sai yake amfani da hannun shi yana biya wa kansa buƙata saboda ita ba ta iya jurewa, shine yake tambaya. To amma yanzu ya samu damar da zai ƙara aure, to amma kuma wai ta ɗaga mai hankali lallai ba zai ƙara auren nan ba.
Ai bata isa ba ai.
Shine yake so ya ji dan Allah ya yi laifi ko kuma ya ce dai a mata wa'azi.
A yayi laifi mana, yin amfani da hannunsa ya yi laifi. Wato su maza abin da ba sa ganewa shi ba dole ba ne in mace za ta yi da'a ta yi da'a a zauna da ita, in ba za ta yi da'a ba ka sallame ta ka kawo wanda za ta yi da'a. Ba wani dogon turanci. Ya za ka bari matarka ta sa kana sabon Allah? A kan me kuma me amfanin auren? Ita ta biya maka buƙata ta shari'a ba ta biya ba. Sannan kuma ba ni sunan shi ta zo ta sa ka ka zo kana sabon Allah kuma za ka ƙara aure ta hana ka? Ai ba ta isa ba. Amfani da hannunka da kai wannan laifi ne, kuskure ne, ka daina yi. Sannan aurenka kuma ka je ka yi. In za ta je sama ta dawo ƙasa ka je ka yi aurenka. Kar ka sake ta ka riƙe ta, wataƙila ta yi hankali. In ka ƙara auren za ga ta yi hankali ta dawo tana biyan buƙata. Wallahu alam.
Mai tambaya ta ƙarshe take cewa tana zaune da kishiyarta amma ta shiga tsakaninta da mijinta saboda kisa da waye dai har ya zo dai mijin baya kula ta shekara 5 baya shigowa ɗakinta. Ta ce har depression ya kama ta dai ta je ta yi jinya tsawon shekara 2 a gida. So shi ne take cewa malam ya ba ta shawara.
To, yanzu suna tare ne ko auren ya mutu?
A suna tare. Wai ta roƙi Allah ma dai har shi ma dai mijin ya gane ya rabi da waccan matar. So take cewa wai to tana tunanin addu'ar da ta yi mata ne ta kama ta, shine take tambaya. Wai za ta iya dawowa ta roƙi Allah, Allah ya dawo mata da aikinta, an kori ma dai kishiyar daga wajen aiki. So da addu'a da ta yi mata, so da cutar da ita da ta dinga yi, ita ma ta je ta yi ta addu'a, to tana tunanin Allah ya karɓi addu'a ta.
To ai To ai malam, duk wanda ya zalunce ka ka roƙi Allah a kansa, sai Allah ya yi masa hukunci ko baka da wani laifi kai akai.
har aka kore ta daga aiki.
Duk wanda ya zalunce ka kai addu'a, Allah ya je hukunta shi akan addu'ar ka, baka da komai, baki da komai, baki da laifin komai. Yawwa, in dai akan wannan gabar dai, wannan gabar dai ba ta da wani laifi. To dai gabar fa me ta ce?
Shi ne dama gabar abin da take
Eh, babu wani, ta je ta addu'an ta, Allah ya zauna da ita lafiya da mai gidanta.
Ta karɓi, an kori waccan daga aiki, to shi ne take tambaya yanzu.
An kore ta daga aiki ko an kore ta daga aure?
A'a, daga aiki, daga aiki.
Eh, to auren kuma suna tare da mijin?
Eh, suna.
To ya ta yi ta san ai ba ta da garantin cewa addu'ar ta ce ta sa aka kore ta daga aiki, wataƙila wani laifin ta yi.
Ita haka take.
Yawwa, to ai ba daidai ba ne ta fassara abu na gaibu. Ba daidai ba ne, kuskure ne wannan. Wallahu ta'ala a'lam.
To Masu sauraro, duka-duka nan muka zo ƙarshen wannan shiri.
Allah ya mana afuwa.
Sai idan Allah ya kai mu sati na can sama, saboda malam zai yi tafiya insha Allah next week ba za mu samu damar gabatar da wannan shiri ba. Kada ku manta za ku iya ci gaba da kallon wannan shiri kai tsaye a channel ɗin Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya da ke YouTube. Sannan za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku wanda suke cikin group na fatoyi, za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku. Sannan akwai lambar WhatsApp +234 98 459565. Sannan masu turowa ta Facebook da TikTok da Instagram, da su ma dai za a ci gaba da amsa tambayoyinku a hankali insha Allah. Sannan muna ba da shawarar wanda za su dinga turo tambaya su dinga taƙaitawa, su dinga taƙaitawa da dogon rubutu da dogon voice, su taƙaita su da iya tambayar insha Allah. Malam, akwai wanda suka turo da addu'o'i na marasa lafiya da neman miji da dai sauransu. Malam sai ya rufe mana da addu'a.
ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من سخطك والنار.
اللهم استر عوراتنا وأمن روآتنا واحفظنا بما تحفظ به عبادك الصالحين. Muna roƙon Allah ya mana afuwa, Allah kuma ya yafe mana, Allah ya kwanta mana da hankalinmu, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu dacewa. Kuma muna neman Allah ya kare mu da dukkan karewarsa, ya tsare mu da dukkan fitintinu, ya raba mu da sharrin masu sharri, ya raba mu da makircin masu makirci. Duk wanda suke neman mu da bala'i a wannan ƙasa, Allah kar ka ba su nasara. Allah kada ka ba su nasara. Allah kada ka ba su nasara. Ya Allah, ka ba mu shugabanni masu tsoron Allah, masu kiyayewa, masu kamewa. Kuma ya Allah, muna roƙon ka da kyawun sunnakinka da in an roƙe ka kake amsawa. Ubangiji Allah, ka yaye mana ƙunci da muke ciki, ka yaye mana tashin hankali da muke ciki, ka yaye mana damuwar da muke ciki, ka yaye mana matsi da muke ciki. Allah ka ba mu abin da za mu ci, Allah ka ba mu abin da za mu sha, ka sa aljanna ce makomar mu, ka ji ƙan iyayenmu, ka ji ƙan magabatanmu. Allah kuma ka sa albarka a wannan karantarwa da muke yi, ka gyara mana zukatanmu, ka tsarkake mana zukatanmu, ka sanya mu zamanto mutanen kirki, mutanen ƙwarai, kuma ka albarkace mu, ka ji ƙan mahaifanmu, ka ji ƙan magabatanmu, ka ji ƙan malamanmu. Allah ka haɗa mu da su a cikin rahamarka da jin ƙayinka da taimakonka. Duk wanda ya turo takarda yake neman wata addu'a, Allah ka amsa masa. Allah ka amsa masa. Waɗanda suke tare da mu a wannan guri suke taimaka mana wajen wannan da'awa, muna fatan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba su lada. Kuma wanda suke sauraron mu cikin wannan dare, Ubangiji Allah ya sa mu amfana da abin da muke ji. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.